تلقانا ما سعدنا ما أهنانا، في كل مكان تلقانا، لا نعصي أبدا أبوينا، لا نعصي أبدا أبوينا، ونطيع الله الرحمن.
ونحب نحب معلمنا بالعلم الرائع يتحفنا.
ونحب نحب معلمنا.
Sai mafalkin gashi ya yanke ka cikin gidan shi, ya nuna mata ta yi ko da an ka kawo ta budurwa take.
Na'am.
Eh, ya nuna wannan.
Na'am.
Don haka ya nuna cewa Allah da za ta samu kuɗi ta gehen wasu mata haka ko wata mace guda.
To Salima, da fatar kina tare da mu kuma kin ji fassarar mafarkinki. To wannan kuma ita ma dai mace ce, tana cewa sunanta Bilkisu, tana da aure kuma tana da ɗiya. Tana yawan mafarkin makabarta cikin gulbi kuma ga ruwa sun kawo mata. Irin tana yawan mafarkin gata cikin makabarta kuma ga ruwa sun kawo mata. Abinda dai ta rubuta kenan, ban fahimce ta da kyau ba. Amma
Ni ma ban fahimci ma'anar ba.
To da fatar za a kyautata rubutu nan gaba idan ana son a fahimta. Wannan abin da yake cewa, assalamu alaikum malam, dan girman Allah, ai ba sai an hada da girman Allah ba, a fassara min wannan mafarkin. Ni za a yi ma aure ban so, sai ne mafarkin kakata ta ce wanda nake so za ki aura, za ta aura. Sai ga wasu taurari guda biyu, sai na auri wanda ban so. Don haka tana son a fassara ma mutum mafarkin ta, malam, in ka fahimce ta.
Sai me?
Ta ce ta yi mafarkin za a yi mata aure da wanda ba ta so, sai kakarta ta ce za ta auri wanda ba ta so din. Sai ga wasu taurari guda biyu, sai ta auri wanda ba ta so din.
Wanda ba ta so din sai ta aramai. Su taurari a wajen malaman fassarar mafalki, kowane abu ne suna da huska biyu, in ma su zama masu mulki, in ma su zama waɗanda suke talakawa ne, ko su zama malamai.
Na'am. Na'am.
To kowane ya zama cikinsu babba ne. In su ma'anar sarakuna, to wanda a babba cikinsu.
Na'am.
In suna da ma'anar malami, kuma mahi sani cikinsu. In suna da ma'anar su kuma wasu mutane ɗaya 'yan kasuwa masu kuɗi, to mahi kuɗin cikinsu.
Na'am. To da fatan kina tare da mu.
Don haka ita mafalkinta ya nuna cewa lalle za ta armi ɗayan biyu. In dai mallami na ta arma, to za ta armi mai ilimi sosai.
Na'am.
In kuma wanda yake mai mulki ne, kuma mahi girman mulkin za ta aure.
Na'am.
In kuma wanda yake ɗan kasuwa ne, kuma mai kuɗi dai sosai.
Na'am.
Don shi haka su malaman fassarar mafalki suka ta yi.
Na'am. To masha Allah, da fatar kin ji fassarar mafarkinki. Wannan abin da yake cewa, assalamu alaikum malam, barka da aiki. Ni mace ce kuma bani da aure. Kuma ni ɗaliba ce. Na yi mafarkin ina tafiya cikin kasuwa, sai takalmina na kafar dama ya tsinke. Sai na ci gaba da tafiya da shi a haka. Kuma na yi ta neman wani takalmi da in saye ban samu ba. Don haka don Allah menene fassarar mafarkina?
Ɗaliba ce?
Eh, ta ce ɗaliba ce.
To shi kasuwa, in mutum ya mafalkin kasuwa, to za a dibi matsayin shi.
Na'am. Na'am.
In ɗalibi ne, karatun shi ne. In kuma mai mulki ne, matsayin shi ne.
Na'am.
In kuma wani wanda ke da wata baiwa ce, to ita wannan baiwa ce.
Na'am.
To ganinta tana taya cikin kasuwa kuma takalmin ta tsinke, tunda ita ɗaliba ce, to mafalkinta yana nuna gehen harkar karatunta ne.
Na'am.
Ya nuna cewa ta dage sosai don akwai wani abu wanda zai faruwa cikin harkar karatun.
Na'am.
Musamman katsewar takalmin.
Na'am.
Yanzu da a ce tana da aure ta mafalkin takalmin ta ya katse, to ya nuna cewa sakin ta za a yi saki guda.
Subhanallah.
To amma tunda ba ta da aure, ya nuna cewa shi ko wancan harkar karatun ne akwai 'yan matsaloli, ta yi ƙoƙari ta gyara.
Na'am. To da fatar kana biye da mu kuma kin ji. To wannan kuma abin da take cewa, assalamu alaikum, Allah ya ji kan malam, na yi mafarkin ina cikin tufafin soja. To wannan ban san ko namiji ba ne. Ina cikin tufafin soja kuma sai na koma gani na ina alwala. Duka a cikin tufafin na soja. Alhali kuma ni ba dan boko ba ne. Daga Ibrahim daga nan Sokoto, ban da aure. Sannan yanzu haka ban da wata rikakkar sana'a. Don Allah malami ne fasarar mafarki na?
Boko ba.
Ba dan boko bane, kuma ya mafarkin ya ga Kayan ne Kayan sojoji.
Bai da kuma sana'a. Ya sa tuwayen soja. To lalle in Allah da ɗaukaka ta zai samu nan gaba kaɗan.
Na'am.
Duk da harakar da bai da, zai samu wani abu wanda kuma Allah zai ɗaukaka shi ta wannan gehe.
Na'am, to Allah yadda da fatar kana bai da mu. To wannan abin da yake cewa, malam, na yi mafarkin wannan dai rubutun nashi sai a hankali. Salamu alaikum malam, na yi mafarkin wani mutum wanda baya ƙaunata saboda ba sa shiri da babana. Ina raba ma 'ya'yan da ya haifa sadakar biskit, kuma gashi tsaye yana kallona.
To ba su da shiri da babanta.
Ba su da shiri.
Tana raba ma ɗiya.
Eh, ban san namiji bane ko mace.
Eh, kowane na dai.
Na'am, ba su shiri da baban, kuma ga yana raba ma ɗaya ne biskit.
To samun rinjaye na ga makiya shi kuma duk mutum ya mafalkin
wanda ba shi so.
Ba ka da shiri da shi, ka ba ɗayan shi sadaka ko kuma ka ba shi ya amsa, samun rinjaye na gare shi. Sai hawar da yake misali irin ɓarawo, kai mafalkin ka ba ɓarawo sadaka, shi ko tuba ne zai yi. Haka ko mace wadda ka harkar banza, in ma ita ma kanta an ba ta sadaka, tuba ne za ta yi.
Na'am, to masha Allah, da fatar wannan yaji. To wannan kuma abin da yake cewa, salam Garkuwa FM, ina yawa malam barka da dare. Ni mata aure ce daga Sokoto, kuma sana'a ta ɗinki, ina da yara. Na yi mafarkin ina karantarwa. Ina karantawa, na yi mafarkin ina karantawa yara Suratul Naba'i. Suna amsawa, babu ɗiyana a cikinsu. Me fassarar mafarkin?
Abin da ɗin mulkin ka nuna, ita aka so a nuna ta karanta Suratun Naba'in kawai.
Na'am.
Ba dole sai da ɗiyanta ba, ko sauti ta jiya dai mafalkin gare ta shike.
Na'am.
To wannan mafalkin, Sayyidina Abubakar, Allah shaida da shi, shi ma an taɓa mai tambaya game da mafalkin karatun Suratun Naba'i. Abinda Sayyidina Abubakar ya ce, wanda duk yayi wannan mafalkin, Allah zai sanya mu mutane son shi.
Na'am.
Za ka samu soyayyen mutane sosai, kuma za sunan mutum zai watsu, musamman in wanda yake namiji ne ko mace ce, Allah zai samu mutane son ta sosai, kuma sunanta zai watsu. Wannan mai mafalkin namiji ne ko mace?
Eh, to bai nuna hakan ba gaskiya.
To Babu dai matsala.
Amma dai ga alama mace ce tunda ta ce 'ya'yanta.
To shi ne lalle za ta samu soyayya ga mutane sosai, kuma za ta samu, menene ake ce maka, shahara, za ta samu shahara ga mutane.
Na'am. Masha Allah, da fatar kina biye da mu. To wannan kuma abin da yake cewa, ma abin da take cewa, sunanta Farida, ita mata aure ce, tana da ɗaya. Ta yi mafarkin tana da ciki kusan so uku. Na ƙarshe da na yi wai ina naƙuda zan haihu. Shine nake son a fassara min.
Ba ta da ɗaya?
Ba ta da Eh, a mata aure ce.
aure. Mata aure ce.
Ina da ɗaya na yi Ina da ɗaya, na yi mafarkin ina da ciki kusan so uku.
Ɗaya.
Na ƙarshe da na yi wai ina naƙuda zan haihu. Shine take son a fassara.
Amma yanzu ba ta da cikin?
Eh, ba ta da. Ina lokacin da ta yi mafarkin tana son tunda ba ta da cikin, amma dai tana da ɗaya.
To ai Amma dai sai ta yi mafarkin ga ta A shi wanga nata shi daban ne.
Eh, ga ta tana ta samu ciki kuma ta haihu. Na'am.
Bai cikin irin waɗanda muka faɗi nan.
Na'am. Na'am. To wannan kuma abin da yake cewa, sunana Abubakar, ina da aure da kuma ɗaya, sannan kuma ina da mukami cikin wannan gwamnati. Na yi mafarkin nasa tufafi masu kyau amma babu takalma. Sunan kuma ya ga fara ta shigo da gudu ta wannan dai rubutun nashi gaskiya bai kyautatu ba, wanda kuma da alama yana son fassara wannan mafarkin da wannan bashi
Lalle mafalkin yana da kyau kuma gaskiya gare shi. Amma dai shi in an ka takaitu ga cewar da ya yi mafalkin ya sa tufafi ba shi da takalma.
Na'am.
To kawai mafalkin yana nuna cewa ya fara shiga mataki na manyan mutane waɗanda suke da mukami cikin gwamnati, ya fara ne.
Na'am, wato farawa ce.
Ya farawa ne.
Na'am.
To shi wannan sauran da bamu ji ba, don shi daban ne, wanga daban, kuma wanda ya kason ya haɗi daban ne.
Na'am.
Don haka dai ya fara shiga cikin manyan mutane na harkoki na gwamnati.
Na'am, to da fatar Abubakar kana biye da mu kuma kaji. To wannan kuma ta ce sunanta Maryam, tana da aure, tana yawan mafarkin tana cin jirgin ruwa.
Tana cikin
Tana mafarkin muna cikin jirgin ruwa har da iyayena da 'yan uwana. Dan Allah malami fassarar shi.
To ya nuna kawai za su samu Wani farin ciki ne bayan wata damuwa.
Na'am.
Idan in mutum mafalki yana cikin jirgin ruwa, musamman wanda a cikin damuwa, to hita daga cikin wannan damuwan ne.
Na'am.
Kamar wancan da muka yi magana, a shi jirgin ruwa na Annabi Nuhu alaihi salam, wanda ita wannan ayar da muka so mai magana kanta, wadda Ubangiji ya magana jirgin shiga ta tsira ne ga su waɗanda a cikin damuwa, su ne waɗanda na yi imani Da cikin wannan jirgin su 80 ɗin nan tare da shi Annabi Nuhu.
Na'am. Na'am.
Don haka in an kai mafalkin an shiga jirgin ruwa, to wannan tawili yana komawa kan wancan cewa damuwa ce za a shiga, amma Allah zai Yayi ta don su sun zauna cikin damuwa.
Zai yayi. Eh, exactly. Na'am. To wannan kuma abin cewa, malam, ni budurwa ce, ina da wata buƙata da nake kaiwa Allah kukana, sai na yi mafarkin ina karanta Fatiha da Ayatul Kursiyu. Tana neman fassarar mafarkinta.
To an amshe du'a'inta.
Na'am.
Don cikin surar ita Fatiha, a tsakanin bawa da Ubangiji ne ake tattaunawa, kuma Ubangiji yana amsa ma bawa duk lokacin da ya roƙe shi cikin wannan surat.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ita Ayatul Kursiyun, ita ko tana nuna cewa akwai ismullahi al'azama ciki, kamar wadda wasu malamai suka ce hayyun qayyumun, wasu kuma suka ce Allahun nan.
Na'am.
To don ya nuna cewa kenan abin da ta roƙa an amshe shi.
Na'am. Na'am. To da fatar kina bai da mu. To wannan kuma mafarkinta abin da take cewa tana makaranta, sai abokiyarta ta yi mafarkin tana makaranta, sai abokiyarta ta ce mata ga haila nan tana zubo mata.
Ga haila na zo mata.
Na'am.
To gaskiya wani laihi na take yi ta gyara.
Na'am.
Ita wadda ta yi in mace ta yi mafalkin jinin haila yana zubo mata, to ya nuna kawai akwai wani abu take aikatawa. In kuma ta yi mafalkin ta yi wankan jinin haila, shi ko tuba ne daga wasu laihuka.
Na'am.
Amma ita mara lahiya wadda adda wata rashin lahiya ta yi mafalkin haila ta zo mata, ko wadda ta daɗe ba ta haihu ba, to samun ciki ne.
Na'am.
Ka wadda ta tsuha ta yi mafalkin gata tana haila.
To wannan idan budurwa ce akwai wani abu kenan a gyara.
Akwai wani laihi haka.
Na'am. To da fatan kina bai da mu. Lokaci dai na ta hararan mu, amma bari mu karanta wannan na ƙarshe. Ta ce sunanta na Firdausi, ita budurwa ce kuma tana mafarkin tana karanta Amana Rasulu. Ina ga wannan mun amsa shi, ta dai ƙara.
Mai magana ta ko?
Eh, mun amsa shi. To alhamdulillahi malam, iya sakonnin da a gari mu kenan, kuma ga lokaci dama ya mana halin nasa. Don haka masu sauraro, idan ana biye da mu, da fatar an ji daɗin kasancewa da wannan shirin, kuma wani makon za a biyo mu don jin ci gaba da inda an ka tsaya, kuma da sakonnin da kuke turo mana, wanda insha Allah malam zai ci gaba da fassara mana mafarkin gwargwadon hali. Kada a manta dai za a turo sako akan 07063606692. A madadin hukumar gidan rediyon Garkuwa da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai shi malamin da ke ba mu lokacin shi ya zo ya mana wannan fassara, Malam Aliyu Yakub Abubakar Gobirawa. Malam, Allah ya saka da alheri. Malam, Allah ya saka da alheri. Da fatar masu saurare za a ci gaba da bibiyar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
070.